Kana ganin jirgin ruwa waɗanda suke tsaga ruwa suna tafiya, waɗanda suke keta kan tudun ruwa suna tafiya. Mawahir ma'anansa shine jawari fihi, waɗanda suke tafiya a kai, ko kuma mawahir ai shawaq, waɗanda suke allati tashuqqul ma, wannan jiragen ruwan waɗanda suke keta kan ruwa suna tafiya, su ɗauke ku kuma su ɗauki kayan ku kuma su ɗauki kayan arzikin ku. Walitabtagu min fadli, kuma Allah ya hore muku teku saboda ku rinka neman arziki a cikin teku, ku rinka neman falalar Allah da arzikin Allah daga cikin ruwa na teku. Wala'allakum tashkurun, kuma saboda ku zama kuna godiya ga Allah akan waɗannan ni'imomi. Idan kuna biye da mu, mun ƙirga ni'imomi ɗaya bayan ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya jera a cikin wannan sura da ake wa laƙabi da suratul ni'am har guda 10. Yanzu ga ƙarin biyar a nan. Wa huwa alladhi sakhkhara al-bahr, teku shi kansa ɗaya ne daga cikin ni'imomin Allah kuma manya-manyan ayoyin Allah. Na biyu, litakulu minhu lahman tariyan, kifi wanda ke daga cikin arziki da ake samu a teku. Kifi ni'ima ce mai zaman kansa, banda abin da Allah ya faɗa a baya na ni'imar abinci wanda ake samu daga tsiro, da ni'imar abinci wanda ake samu daga nama, duk wannan mun yi bayani. To sai kuma ni'imar cimaka da ake samu daga kifi a cikin ruwa, shine litakulu minhu lahman tariya. Ni'ima ta uku ita ce wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, ni'imar samun kayan ado da kayan ƙawa waɗanda mutane ke samun su daga cikin ruwa, da kayan ma'adinai da kayan ado kamar zinariya da ake samu a cikin ruwa, kamar diamond da ake samu a cikin ruwa, kamar lu'lu'u, kamar murjani da sauran abubuwa waɗanda ɗan adam ke ƙawa da su. Shine wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha. Ni'ima ta huɗu ita ce wa taral fulka fihi mawakhir, ni'imar wato jiragen ruwa da suke yawo akan ruwa, wanda wannan ni'ima ce mai zaman kanta. Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam, yana daga cikin ayoyin Allah waɗannan jiragen ruwan da kake ganin su suna yawo akan ruwa kamar duwatsu. Wannan ita ce ni'ima ta huɗu. Ni'ima ta biyar shine walitabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, domin ku nemi arziki kuma ku gode akan kun ci arzikin Allah. Daga cikin ruwa ɗaya ne daga cikin hanyoyi na haɓakar tattalin arzikin ɗan adam. Kuma daga cikin teku mutane da yawa daga cikin bayin Allah da ma gwamnatoci da yawa suke dogara su ci arzikin Allah, har ma tattalin arzikinsu ya zama ya dogara ne ga ruwa na teku ko na bakin teku. Waɗannan ni'imomi guda biyar ni'imomi ne manya-manya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya kamata ɗan adam ya gode wa Allah a kansu. Shi yasa bayan ya haɗa su ya ce wa la'allakum tashkurun. Dukkan ni'imomi na Allah yana gaya mana ne kamar yadda ya faɗa a cikin wannan surar. Na farko, domin kowa ya zama musulmi mai miƙa wuya ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kadhalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. Allah yana cika ni'imominsa gare ku don ku karɓi musulunci ku musulunta. Waɗanda suka musulunta su ƙara musuluncin, shine ma'anar wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku ci gaba da miƙa wuya ga Allah, ku tabbatar Allah ya cancanta, abin da kuke kai na musulunci daidai ne, domin kuna bauta wa wanda ya samar da waɗannan ni'imomi ne, kun kuma san wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ba wata ni'ima da kuke samu a wannan duniya face daga wurin Allah take. To tunda ba mai yi muku waɗannan ni'imomi sai shi, to shi kaɗai za ku bautawa, don haka shi yasa ya ce ku miƙa wuya zuwa gare shi. Sannan waɗannan ni'imomi, manufar ambaton su gare mu shine su za su rinka tuna mana yadda ya kamata in an yi mana ni'ima mu ma mu biya. Kuma wanne ne daga cikin waɗannan ni'imomin idan an faɗa za ka ce a'a ba haka ba ne? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban.
Wane ne idan an faɗa za ka ƙaryata? Kowanne ka san da gaske ne. Kuma babu wata ni'ima daga cikin waɗanda muka ƙirga a baya guda 10, da waɗanda muka ƙara a yau, da waɗanda ma za a ƙara a gaba, waɗanda wani ke tababar cewa ba daga Allah suke ba, ko akwai mai taya shi samar da su. Allah shi kaɗai ke samar da waɗannan, kuma wanda dukkan halittu na bil adama da dabbobinsu suke rayuwa a kansu, yadda inda ba don su ba da ɗan adam ba zai iya rayuwa a wannan duniyar ba. Waɗannan ni'imomi guda biyar waɗanda suke su ne kamar ginshiƙin darasinmu a yau, bari ku ji kaɗan daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nusantar da mu dangane da waɗannan ni'imomi da kuma yadda za mu yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a kansu. Allah Maɗaukakin Sarki dai ya ce mana wa huwa alladhi sakhkhara al-bahr, shi Ubangiji shine wanda ya hore muku teku. Teku ɗin nan kuma kamar yadda muka ce kusan dukkan halittun Allah da ka sani a ban ƙasa ba abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yalwata shi kamar teku. Wannan duniyar kacokan ɗinta abin da ya fi yawa a cikinta shine wannan tekun. A ƙarshen wannan ayar sai Allah ya ce wali tabtagu min fadlihi, don ku ci gaba da cin arzikin Allah. Wallahi har ɗan adam su gama rayuwarsu kaf, har Allah ya kwashe ƙasa ya kuma naɗe ta ya kuma fitar da abin da ke cikinta, ba za a gama cinye arzikin Allah da ke cikin teku ba. Bincike ya nuna cewa har zuwa yanzu nan albarkatun Allah da suke cikin teku, ɗan adam iya abin da yake iya cin moriyarsu shine 7.5%. Ƙasa da kashi 10 cikin 100 na arzikin Allah da ke cikin teku ne kaɗai ɗan adam ya iya samun cinye su. Yana ɗaya daga cikin manufofi da ake faɗaɗawa a yanzu na Majalisar Ɗinkin Duniya akan maganar arzikin duniya shine wai daga nan zuwa 2030 a iya samun cin arzikin cikin teku zuwa 30%. Amma ƙoƙari ake, ta yiwu kuma zai yi wahala a iya kaiwa har 30% idan ana 7.5% ne. Saboda yawan arzikin da Allah ya tara a cikin teku wanda ake ɗiba daga ƙasa da waɗanda suke tsakiya da kuma amfanin tekun wajen jigilar ɗan adam da kuma harkokin samun arziki da nema. Tekun nan Allah Maɗaukakin Sarki ya hore shi wa ɗan adam. Ya fi ƙarfin ɗan adam don duk duniya in aka ɗebi mu aka tsoma mu a cikin ruwa gaba ɗaya mutanen duniya a ce duka a tara mu a ɗaure mu a wuri guda sai a jefa mu a cikin ruwa, in dai a cikin tekun duniya ne ba za mu iya cinye kashi 5 cikin tekun duniya ba. Saboda gaba ɗaya ba ma za mu kai ma ko 1% ba, saboda duk duniya inda ƙasa take in ka tara ta ba ta kai 30% ɗin inda teku yake ba. Domin teku ya cinye 71% ne duk duniya, kuma sauran inda ba teku ya cinye sauran 29%. Ta yaya ɗan adam an tara shi, shi nawa ne a cikin duniyar? Don haka kaga tunda shi bai kai inda zai iya zama wani abu a cikin teku, ta yaya zai cinye arzikin Allah a cikin teku? Arzikin Allah ba zai kare ba. Daga cikin ni'imomin Allah sai Allah ya sanya arzikin da ke cikin teku arziki ne da baya lalacewa. Dukkan arzikin da ke kan tudu yana iya lalacewa, sai Allah ya taskace wasu a ƙarƙashin ƙasa, minerals ɗin da suke ƙarƙashin ƙasa, ya kuma sanya waɗansu a cikin teku, kuma ya sanya teku ya zama yana da gishirin da zai iya zama preservative ne da zai iya riƙe duk abin da ke cikinsa ko bayan shekara miliyan nawa ne ba zai taɓa lalacewa ba. Shi yasa sai dai in an gama rayuwa Allah ya kwashe kayansa ya naɗe ba a cinye arzikin ba. Akan me za ka yi wa wani hasada akan zai samu arziki? Akan me saboda wani ya fara wani business ɗin da kai kake kai ɗauka wai zai cinye arziki? Kai baka cinye na wani ba sai wani ya iya cinye naka? Ku taru duk duniya ku taru akan business ƙwaya ɗaya, wallahi ba za ku kare arzikin cikinsa ba. Nau'ukan business kuma da ake neman arziki a cikinsa guda nawa ne a duniya? Inda duk duniya za su sana'a ɗaya, wallahi arzikin Allah ba zai kare su. Yanzu a ce duk duniya suna sana'ar kiwon kifi ne kaɗai.
To shine ake ce maka kifin duniya yanzu da Allah ya ajiye a ƙarƙashin teku, har yanzu akwai wanda ɗan adam hannunsa bai taɓa kaiwa kansa ba. An gano a cikin species ɗin kifaye, kai waɗanda ka sani a yanzu, in an ce tarwaɗa, in an ce karfasa, in an ce sadin, in an ce wacece, ka ci gaba da kirgawa sai ka kai 33,000. Kuma dukkan su Allah ya ce uhilla lakum saydul bahr, duk halal ne, ku je ku ɗiba ku ci, ba za ku iya cinyewa ba, arzikin Allah ba zai ƙare ba. A cikin Alƙur'ani Allah ya yi ta maimaita mana yadda za mu gane ni'imar albahar, ni'imarsa ta halittar teku da kuma daskarar da teku ya ajiye shi domin amfanin ɗan adam. Saboda ya zama sauran ka ci amfani, sauran kuma duk reserve ne. Allah ambaci teku a cikin Alƙur'ani har guda 43. Wasu wuraren Allah yana nuna amfaninsa na tattalin arziki. Wani wuraren Allah yana nuna amfanin abin da ke cikinsa na amfanin ɗan adam. Wani wurin Allah yana nuna amfaninsa ga ɗan adam ta wajen ilimi. Wani wurin Allah yana faɗa ne saboda ya nuna yadda mutane za su ji tsoronsa, domin ya nuna tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya. Wani wuraren Allah yana nuna teku abun tsoro ne ga ɗan adam. Dukkan mu duniya mun fi sabawa da kan tudu, nan shine inda wayonmu ya ƙare. Amma fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Idan ɗan adam ya hau kan teku sai kaga ya nutsu. Idan ya ga yadda ake keta ruwa, ya ga ana tsakiya. Yau idan ana cikin tafiya wannan jirgin ruwan ko wannan kwale-kwalen ya kife, wa zai cire ka? Ka yi tafiya tun kana hango gari har ka daina ganin gari, sai aka ce wannan abun zai kife. In kai ne sarkin iyon garin ku, zaka iya fita? Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulk wa jarayna bihim bi rih tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun 'asifun wa ja'ahum al mawju min kulli makan. Allah ce sai dan adam ya zo ya ga bala'i a cikin ruwa, wa zannu annahum uhita bihim, mutum ya ga mutuwa, da'awu Allah mukhlisina lahu din, sai ka ga nan ya ajiye kafirci, nan kuma yana kiran Allah shi kadai, yana ce ya Allah a cece mu, in ka cece ni zan gode. To amma falamma najjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, sai Allah ya tsirar da mutum sai mutum ya koma ruwa. Wa idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Idan kuka ji jijjiga a cikin ruwa, nan ba wanda ake kira sai Allah. Falamma najjakum ila al-barri a'radtum, sai an dawo ƙasa kuma nan sai ku juya baya ku bar Allah. Wa kana al-insanu kafura. Teku yana ɗaya daga cikin hanyoyi, means of transportation, da ɗan adam ya san da su tun da kuma har yanzu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Mun girmama ɗan adam, mun karrama shi ta yadda muka hore masa damar yin tafiya a bayan ƙasa. Kowace halitta da ka sani a duniya in ba ɗan adam ba tana tafiya da kanta ne. Ba wanda Allah ya hore masa ya hau wani abu ya kai shi sai ɗan adam kaɗai. Dabbobi za su tafi da kansu, aljanu za su tafi da kansu, mala'iku za su tafi da kansu, halittun da baka sani ba za su tafi da kansu, sai ɗan adam hamalnahu, sai Allah ya ɗora shi akan wani abu, fil barri akan tudu ya hau dabbobi, ya hau abubuwan hawa, wa yakhluqu ma la ta'lamu, wal bahr a cikin teku kuma ya hau jirgin ruwa. Jigilar da ɗan adam yake yi na kayan abinci kaɗai da kayan arziki da heavy equipment da ake ɗaukowa ta hanyar ruwa, maritime transport, shi yake ɗauke da kusan 80% ɗin arzikin duniya, duk ta hanyar ruwa ake kawo shi. Kayan da ɗan adam ke buƙata na duniya, kashi 80 daga cikinsa ta hanyar ruwa Allah yake ɗaukawa mutane. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Wanne ne ɗan adam zai yi musu da Allah a kansu? Wannan tekun fa na Allah ne. In Allah Maɗaukakin sarki ya so, wa inna sha nughriquhum, in Allah ya ga dama da ku da kayan sai Allah ya nitsar da ku.
Allah bai nitsar da Titanic ba? Guda nawa Allah ya nitsar kafinsa, guda nawa Allah ya nitsar bayansa. In Allah ya ga dama da ku da kayanku ku wuce lafiya, in Allah ya ga dama kuma ba za ku wuce ba. Shi yasa ni'imar Allah ce wato tafiya akan ruwa. A cikin tekun za ka ga jirgin ruwa wanda yake da girman da zai iya ɗaukan arzikin da zai iya ciyar da gari gaba ɗaya, ya kuma ɗauki mutane a kai, a ɗora shi akan ruwan, wa hamalnahum, sai Allah ya riƙe jirgin ruwan, sai Allah ya ce kare nitse. Amma ka cire allura daga ciki ka jefa a ciki ka gani ko shi zai zauna. Komin abu marar nauyi da ka cire a ciki ka jefa shi zai nitse, amma shi jirgin ruwan kuma yana tsaye, ba wanda ya riƙe shi sai Allah. Wannan ni'ima ce ta Allah da Allah ya hore wa ɗan adam ruwa. Mutum na farko da ya gano ana iya tafiya akan ruwa shine ilimin da Allah ya ba wa Annabi Nuhu alaihi salam. Da mutane ba su san da wannan ba, cewa za a iya ɗora abu akan ruwa kuma ba zai nitse ba. Sai Allah ya masa wahayi kuma ya aiko mala'ika ya koya masa, ya ce anisna'il fulk bi wahyina wa amrina. Ni zan riƙa gaya maka yadda za ka kuma ni zan baka umarni. Saboda haka Allah ya koya masa yadda zai yi ya ƙera jirgin ruwa. Wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Aka yi lodi kuma Allah ya ɗauke su. Shikenan sai ya zama wa ɗan adam daga ranar ya zama al'ada ga ɗan adam su ci gaba da hawa, kuma Allah ya riƙe su akai. Mu da yanzu Allah yake riƙe mu akai, mu ma annabawan ne. Shi ya tafi da nasa majiraha wa mursaha bismillah. Yanzu an ne zai hau bai kira sunan Allah ba, bai ma yi imani da Allah ba, amma Allah ya riƙe shi ya tafi lafiya ya dawo lafiya. Wanda yana daga cikin ni'imomin Allah. Shi yasa Allah zai rage maka lokacin idan ka ga wannan la'allakum tuslimun, don in ya dawo ya karɓi musulunci. Yana daga cikin amfanin da ake samu a cikin teku yadda Allah ya hore mana shine kifin da ake samu a ciki, wanda shine abin da Allah ya ce lita'kulu minhu lahman tariyan. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce dukkan abin da ke cikin ruwa halal ne, kuma ba sai an yanka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu, duk abin da ya mutu ku ci kawai, ba sai an yanka ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya kare yarda gare shi da babansa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tada karamar runduna ta yaƙi ƙarƙashin Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Yace ina cikin wannan rundunar. Da muka zo tafiya babu abun guzuri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu guzurin dabino mutum 300. Shi wannan dabinon ba zai kai mu ko ina ba. Abu Ubaida shugaba, muna tafiya sai dai rinka ba mutum ɗai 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 ɗai, in ya ba ku ƙwaya ɗai ɗai sai mutum ya riƙa tsotsa. Ya ce wannan shi ne abin da zai wuni da shi, ƙwayar dabino ƙwaya ɗaya, sai sha ruwa a kai, sai mu ci gaba, za mu je jihadi fi sabilillah. Sakon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba a juya masa baya. Ya ce muka riƙa tafiya, muka riƙa tafiya har sai da muka je bakin teku. Da muka dangana da bakin teku, ya ce ga wahala, ga yunwa, ga abinci ya ƙare. Kawai sai muka ga wani shirgegen abu ya faɗi a ƙasa. Ashe giwar ruwa suka samu. Da suka je suka ga wannan ƙaton ƙaton kifi, ba su taɓa ganin irinsa ba. Ya ce ana ce masa al'ambar, giwar ruwa kenan da kuka sani. Well, ya ce sai muka ga a mace yake, ashe Allah ne ya kashe ya turo musu. Sai Abu Ubaida ya ce to wannan abun mushe ne, lokacin ba a saukar da ayar uhilla lakum saydul bahar ba, don haka kuma an hana cin mushe. Sai ce ba za mu ci mushe ba. Ce ba za mu ci mushe ba, ya riga ya mutu, sai dai mu yi haƙuri. Sai daga baya wata fikira ta zo masa, sai ce to ai da Allah ya hana cin mushe, ya ce duk wanda ya shiga cikin matsi yana iya cin mushe. Sai ya ce to tunda mun shiga cikin matsi, mu kuma ba mun zo saƙon Allah ba ne, mu ɗan aiken ɗan aiken Allah, don haka mu ci wannan kawai. Sai suka yi kansa, sai suka fara yanka, wani su ci a yanzu, wani su busar.
Ya ce sai da muka yi wata guda mu 300 nan, sai da kowa ya mai ya yi kiba. Ya ce sai muka yanki saura kuma muka yi guzurinsa muka dawo da shi Madina. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka je suka tambaye, suka ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum. Arziki ne na musamman Allah ya fitar muku saboda ku ci arzikinsa daga cikin arzikin teku. Fa hal ma'akum min lahmihi shay'un fatut'imuna? Akwai dan saura ne mu ma a ɗan muna mu taɓa? Suka ce akwai saura ya Rasulullah. Aka kawo masa kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya ci. Shi yasa ake ce kifi naman annabawa. Sannan daga cikin teku ne mutane suke amfana wajen samun cire abubuwan amfani. Daga cikin teku ake ɗebo gishiri. Daga cikin teku ake samun kayan ma'adinai, lu'lu'u wal marjan, wanda za mu zo mu ji ƙarin bayani a kansu a nan gaba. Sannan teku yana da wata falala da Allah ya masa, shine teku yana da alaƙa da ilimi, musamman ilimin addinin musulunci. Ba ku gaba yadda Allah Maɗaukakin sarki da ya aika Annabi Musa ya je nemo ilimi a wurin Khadir, sai ya ce a jikin Majma'ul Bahrain a can za mu haɗu? Ya ce a mahaɗar teku guda biyu. Ai ya tafi neman ilimi ne. Saboda Allah ya ce zai je wurin wani ne wanda wa allamnahu min ladunna ilma. Amma da ya zo tafiya sai ya ce la abrahu hatta ablugha majma'al bahrain aw amdiya hukuma. Sai na je mahaɗar teku guda biyu ko in yi ta tafiya sai na ga inda na isa can. Ƙarshe kuwa a can ɗin aka haɗu. A ra'aita id awaina ila sakhrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa shaytanu an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. A cikin tekun dai malamai suka ce akwai alaƙa tsakanin teku da malamai da ɗaliban ilimi. Ku duka da kuka taru a nan da dukkanmu da muka taru a nan muna harkar neman ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Darda, muna harkar neman ilimi, kifayen cikin teku suna nema mana gafara a wurin Allah. Kaga akwai alaƙa tsakanin aikin da muke da teku kenan da abubuwan da ke rayuwa a ciki. So da ɗan adam bai san su ba, suna can wata duniyar, amma tunda Allah ya kore su saboda mu ne, sai ce su kuma suna zama a can, tunda ba za mu kama mu ci kamar yadda muke cin dabbobin da suke kan tudu ba, su kuma su yi ta mana istighfari. Sa'annan kuma yana daga cikin abin da Allah da yake baga wa ɗan adam misali akan zurfin iliminsa da yawan saninsa, sai misali da teku, saboda ba abin da ɗan adam ya sani sama da teku a wajen yawa. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Qul law kana al bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al bahr qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Allah ce da a ce duk duniyan nan bishiyoyi da tsirrai da ciyayi duka a mai da su su zama alƙalami. Sannan dukkan tekun duniya a tara su su zama tawada, su zama ink, a riƙa ɗurawa wani wani kuma a riƙa ɗigawa kamar yadda ake rubutun allo. Ai ta rubuta ilimin Allah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba, la nafidal bahru, sai tekun duniya ya ƙare. Ilimin Allah baya da iyaka. To amma iya ɗan adam abin da zai iya sani mai girman da za a iya kwatanta bai da iyaka shine a ce maka teku. Teku yana da abubuwan mamaki na ayoyin Allah, yana daga cikin ayoyin Allah da Allah ya sa a cikin teku shine wani gilashi da ya sa wanda ɗan adam baya iya ganin sa, wanda ke raba tsakanin teku guda biyu. Wa huwa alladhi maraja al-bahraini hadha 'adbun furatun wa hadha milhun ujajun wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Shine bainahuma barzakhun la yabghiyan. Allah ya sanya shamaki a tsakaninsu. Idan ka je inda zaka ga suna tafiya tare, zaka ga wannan yana da kala kaza, wannan yana da kala kaza, amma ko sun haɗu za su rabu, saboda Allah ya sanya wani shamaki a tsakaninsu wanda ido baya gani. Kuma yana daga cikin falalar teku shine Allah ya sanya shi daga cikin junudullah.
Walillahi junudu samawati wal ard, daga cikin rundunonin Allah da Allah ke sa su su yi yaƙi har da teku. Lokacin da Allah ya tashi nuna wa Fir'auna iyakarsa, da me Allah ya yaƙe shi? Da ruwan teku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Musa ya fito da mutanensa. Fir'auna kuma ya ji sun fita, shi ma sai ya fito. Shi bai san koro shi aka yi ba, fa akhrajnahum min jannatin wa uyun. An ce ne ya fita ya bar wannan kayan daɗin. Ya zo yau za su haɗu, amma inda za a haɗu a cikin teku ne. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr. Sai Allah ya sa banu Isra'ila suka ƙetara. Shi kuma Fir'auna ya zo, sai da ya zo tsakiya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa wannan ruwan ya koma yadda yake. Kuma da yake Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara da ruwan nan zai halaka shi da ruwan tekun nan. Mala'ika Jibrilu suna hira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin Sunan Tirmidhi. Yace sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kaga lokacin da aka ce da na zo da Fir'auna ya ga mutuwa a cikin ruwa, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Yace da kaga lokacin da na ga alamar zai yi kalmar shahada, don kar Allah ya karɓa ya yafe masa, sai na ɗebo taɓon cikin teku na cika a cikin bakinsa, sai ya kasa faɗa, haka ya mutu. Ashe teku da aikinsa, taɓon teku ma da aikinsa. Haka yana ɗaya daga cikin junudullah. Sannan kuma a cikin teku yanzu ɗan adam yana samar da abubuwa na amfaninsa, da biotic da abiotic, waɗanda suke da rai da waɗanda ba sa da rai, da kuma energy resources da ɗan adam yake cirowa a ƙarƙashin teku. Ake haƙar mai, ake haƙar gas ƙarƙashin teku, ake haƙar minerals kala-kala da chemicals da yawa, ake samun gishiri, magnesium, potassium, gravel, manganese, copper da sauran nau'uka na minerals da ake mining a cikin teku. Banda kayayyakin abinci kala-kala, banda kifaye. Kifaye kawai kansu da Allah Maɗaukakin sarki ya ce daga cikin teku kuke samu, kuma kuke samun lahmun tsari, nama da yake fresh. Allah ya kira shi tsari saboda babu wani naman da ya fi amfanin a ci shi bayan an same shi a farkonsa kamar kifi. Saboda shi za ka iya, yana da ransa kawai ka daki kansa kawai ka ɗora a tukunya. Duk sauran abu sai ka yanka ka jira jinin ya tafi. Shi Allah sa jininsa a daskare ne, kuma jininsa mai sanyi ne, ba mai zafi mai tartsatsuwa ba. Sannan kuma Allah ya kira shi fresh saboda shi ne wanda idan aka yi shi a yanda yake, in ka ci shi ya fi koyaushe sama da a ce a ajiye shi a yi freezing ɗinsa daga bayan ka ci. Yanda yake fresh ɗin da ya fi koyaushe. Sannan shi ne wanda ya fi kowanne buƙatar a yi preserving ɗinsa ta hanyar sanya masa abubuwan da za su riƙe shi, in baka ban ka bar shi a waje zai lalace. Shi yasa Allah ce tsari, shi a haka yake. Sauran nama kana iya ajiye shi ya daɗe kafin ya lalace, amma kifi ba haka ba. Sannan kifi shi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi na cikin ruwa ya zama sanadiyar ceton Annabi Yunus alaihi salam. Shi yasa Allah ya kira shi da cewa ɗan kifi, wa zannuni idh dhahaba mughadiban. Shi yasa Allah ya ce ka sahibil huti. Shi yasa sahibul hut ma'abocin kifi, zunnun ma'abocin kifi, duk dai shi din ne. Ai sanadiyar wannan kifin ne Allah Maɗaukakin sarki ya tserar da shi. Saboda ƙuri'a aka yi ana cikin jirgin ruwa, fasaha mafaka da minal mudahadi. Aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'a ta faɗi a kansa cewa dole ya faɗa, idan bai faɗa ba za su ture shi. Don haka ya faɗa, yana faɗawa falta kama hulhut, sai kifi ya zo ya haɗe shi, ya zauna a cikin wannan kifin. Allah ya ce inda ba don tasbihin da ya yi ba da zai zauna a cikin har tashin kiyama. Ashe kifi ma da ranansa da ya riƙe annabin Allah ila yawmi yub'athu. Amma fa nabadnahu bil ara, sai Allah ya sa kifin ya zo ya fitar da shi, sanadiyar wannan kifin ya samu ya tsira.
Jama'a, amfanin kifi bai kare ba sai Allah ya kai mu aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abincin reception din cikin aljanna da hantar kifin cikin aljanna za a yi. Hadisi ne tabbata a cikin Sahihu Muslim, wani ba Yahuda ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyin kurewa, ya ce in dai kai annabi ne za ka iya amsa, in kuma kai ba annabi ba ne ba duk duniya ba wanda ya san wannan amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jiransa, in yayi tambaya sai ya jira mala'ika ya bashi amsa sai ya faɗa. Shi ma bai taɓa sanin su ba. Ɗaya daga cikin tambayar shine menene farkon abincin 'yan aljanna? Farkon taɓa kalashin 'yan aljanna shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fadlu kabidil hut. Wani kifi ne da Allah ne ya san wanne ne na cikin aljanna, hantarsa shine za a cire wani ɓangare daga cikin hantar da shi za a yi soyawa, za a yi farfesu, za a yi gashawa, za a yi. Allah ya kai mu ayi da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce shine farkon abin da za a yi wato marabta wa 'yan aljanna da shi. Ya ce to in aka gama shi kuma sai meye za a ci? Ya ce sai wani sa da Allah ya sa shi yana kiwo a cikin aljanna yanzu haka, shine za a yanka wa 'yan aljanna su ci. Sai ce in aka gama fa, sai ce ainan fi hatu samma Salsabila, sai a ɗora da giya cikin aljanna. Allah ka sa a sha da mu. Sannan kifi yana da amfani da yawa ga ɗan adam, da Allah Maɗaukakin sarki kira shi rahman tariyan. Amfani na nutrition da amfani na kiwon lafiya da sauransu. Masu binciken kimiyyar abincin ɗan adam da magunguna sun ce kifi yana amfani a jikin ɗan adam, kasancewar ɗaya daga cikin wanda ya fi kowanne abincin da ɗan adam ke ci yawan protein, wanda ke taimakawa ɗan adam wajen gina jikinsa da kuma haɓaka jijiyoyinsa da kuma ƙarfi na ɗan adam domin abubuwa na bukatun yau da kullum. Yana kunshe da vitamin, yana da kunshe da vitamin D wanda ke ƙara wa mutum ƙarfin ƙashi. Kuma kifi shine naman da ke da kitsen da baya cutarwa. Kitsen da ke cikin jan nama shi wannan yana iya cutarwa wajen toshe jijiyoyin jini ko yin illa wa zuciya ko kuma kasancewar yana da cholesterol, amma banda na kifi. Shi kifi maganin waɗannan ma yake yi. Kifi yana daga cikin abincin da idan mutum yana ci yake taimakawa wajen sanyanta masa idan yana da matsala ta zuciya ko yana da matsala ta blood pressure ko yana da matsalar da take da alaƙa da wato hanyar iska. Duk wannan yana ɗaya daga cikin amfanin da kifi ke da shi. Kuma yana da amfani ga ƙwaƙwalwar ɗan adam da kuma canza tunanin ɗan adam, musamman mutumin da yake da matsala ta yawan abin nan depression, ana iya ce masa ya riƙa yawan cin kifi. Yana daga cikin abin da ke iya warware jijiyoyin ƙwaƙwalwa saboda ɗan adam ya zama yana yin tunani daidai, ya rabu da wannan damuwar. Allah ya raba mu da damuwa. Sannan kifi yana daga cikin abincin da ake so mai ciki ta riƙa yawan ci, saboda yana taimakawa wajen haɓaka ginin yaro da wuri. Sannan kuma yana taimakawa wajen haɓaka immune system na ɗan adam, garkuwar jikin ɗan adam, da sauran dai amfani da yawa. Don haka shi yasa Allah ya ce litakulu minhu lahman tariyan. Sannan abubuwa da yawa na extract ɗin kifi ko kuma ko mansa ana yin magunguna da shi da yawa waɗanda ɗan adam ke iya samun waraka daga cututtuka. Allah ya ce wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, daga cikin teku kuke cire wato kayan ado da kayan ƙawa waɗanda suke tare da sauran ma'adinai da yawa waɗanda ɗan adam ke iya amfana da su. Lu'lu'u, pearls kenan, marjani, corals kenan, diamond, tin, Titanium, gold, manganese da sauran abubuwa da yawa waɗanda ɗan adam ke iya cirowa a cikin ruwa ana yin kayan ado da su waɗanda ɗan adam ke buƙata. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wataral fulka mawakhira fihi wa litabtagu min fadli. Bayani akan jirgin ruwa da ayoyin Allah akan jirgin ruwa, wannan mun yi shi sosai tun a cikin tafsirin Suratul Baqara. Wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas. Allah ya ce wa litabtagu min fadli wa la'allakum tashkurun, domin ku ci gaba da neman arzikin Allah. Allah madaukakin sarki ya hore ruwa ga ɗan adam saboda ɗan adam ya nemi arziki. Kuma duk ƙasa ko mutanen da suke da ruwa ko suke da teku ba su je sun nemi arzikin Allah a wurin ba, sun saba wa wannan aya. Don haka in dai kuna da hanyar neman arziki na ruwa, to kar ku bar shi ya tafi a banza, face kun amfana da shi, domin Allah ya ce ya yi ne, Allahu alladhi sakhkhara lakumul bahra litajriya al-fulku fihi bi amrihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Ɗaya daga cikin manufar halittar teku shine saboda ku ci abinci a jiki. Rabbukum alladhi yusji lakumul fulka fil bahri litabtagu min fadlihi innahu kana bikum rahima. Yana ɗaya daga cikin jin kan Allah gare ku shine sa muku hanyar neman arziki ta cikin ruwa. Shi yasa economists a duniya suke ɗaukan blue economy ko ocean economy ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyi na haɓaka tattalin arziki na ƙasashe. Duk ƙasar da take da arzikin ruwa na teku, to ta samu hanyar arziki mai yawa. Ba mamaki wannan ne yasa Najeriya ta gano, yasa har ta yi Ministry of Maritime and Blue Economy, wanda ƙarƙashin wannan kaɗai yanzu a Najeriya parastatals ɗin da suke cin abinci a jikin teku kaɗai, banda mutane individuals. Nigerian Maritime Administrative and Safety Agency, NIMASA, suna cin abinci a jikin teku ne. Nigerian Airports Authority, NPA, suna cin abinci a jikin teku. National Inland Waterways Authority, NIWA, suna cin abinci a jikin teku. Nigerian Shippers Council, NSC, suna cin abinci a jikin teku. Maritime Academy of Nigeria suna cin abinci a jikin teku. Federal Department of Fisheries suna cin abinci a jikin teku. Ga sunan da yawa. Wa'annan dukkansu suna ƙarƙashin walitabtagu min fadlihi. Ku je ku nemi arzikin Allah a cikin teku. Kuɗaɗen da ƙasashe suke samu na hada-hadar da ake shige da fice ƙarƙashin custom, wanda ake karɓan duties kaɗai, ya ishi ya riƙe wani ɓangare mai yawa da kaso mai girma na tattalin arziki. Banda shi kansa kayan da aka yi lodi aka shigo da shi ko wanda za a fita da shi. Wannan duka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ne cewa la'allakum tashkurun, don ku gode wa Allah. Jama'a, mu gode wa Allah. Waɗannan ni'imomi duka da muka riƙa faɗa, ina sake tuna mana, babu wani guda ɗaya daga cikinsu wanda ɗan adam ya riga shi zuwa. Tun kafin ɗan adam ya shigo duniya sai da Allah ya ajiye su, saboda ya san ɗan adam zai bukace su. Tun lokacin ɗan adam mutum biyu ne kaɗai a duniya akwai su. Yanzu da duniya take da mutum biliyan 8, ba za su iya cinye su ba. Ko duniya za ta kai nawa ne, ba za su cinye arzikin Allah ba. Arzikin Allah yana da yawa, kuma ni'imomin Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ku ci gaba da kidaya, ba za ku gama iya taskance adadin ni'imomin Allah ba. Ni'imomin Allah sun fi ƙarfin ɗan adam yawa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu gode masa. Karatuttukanmu na gaba za su gaya mana ta yaya za mu gode wa Allah akan waɗannan ni'imomi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana.